Biyu shine an ji ni tsit ko irin yan tambayan nan ma a ce wanta ya ake ciki, to ba faɗa kuma me ya kawo gaba cikin al'amurorin rayuwa. Wallahi tallahi kwana biyu na ɗan canza cimani. Wannan cimar ce da aka ɗora ni akan system ɗin ta gaskiya ba tawa ba ce ko ba gaskiya ba. Wasu su boga su waye waye, abinci ba kai ba gindi ba kan gado. Yanzu to Allah ya yassare min, Allah ya huwace mini komai na iya. Yanzu dambu nake ci in ci in ƙoshi, da su wake da gero na da su rogo na tantaɓa shi a daka shi ya ji kuli. Yanzu su ne abinci na. Allah ya cire min wancan rayuwa ya dawo da ni. Ku kalli dan Allah yanda na canza ni, shine asalin cimata a cikin rayuwa. Su rogo, su kwaki, su dan wake, su menene ire-iren su ni da su na saba. Amma al'amari na binni baka da aiki, in ka je restaurant wannan in ka je sai dai a tsaya ana ce maka wai what is your order? Me haka? Abinci ne kuma za a kawo shi bai fi cikin gwangwami ba, na ɗora wa kaina shi nake ci, bai fi irin shi zan zaka cika cika ƙoshi hankalinka kwance sai yunwa. A ga kana ta miƙewa a tsaye, kai ba wannan kai ba sikila ba, amma kana shafcewa. To ba abinci. Ka je restaurant an baka abinci bai fi haka ba, an ce maka dubu kaza, ka je kaza ka ci kaza bai ta haka ba. Ni ko me zai kai ni wani a ga na daɗe? To wallahi yanzu na dawo ci mata irin ta gargajiya, ba sai kai ba zan iya ba. Wallahi bari ku jin gaya muku ba zan iya ba. Na dawo ci mata nake yi sosai, in ci in ƙoshi. A'a, ni na rasa menene yasa ba na cin abinci in ci in ƙoshi. Ashe dalilan wa dalilatahu ci mata na bari asali can part home, ita na bari can na dawo wai ni irin na waye. Na biye wa waye un chilling yan wane ne yan kaza kaza. Idan muka fita yawo ba mu da aikin yi ba abincin ci, sai dai abinci bai fi cikin kwankwala ba har dubu na wani irin fariya ce haka. Baran nan ina jin bakar yunwa na ebi ciki, muka je restaurant din aka ce min abinci 1,600, 1000 wai 1060 ko 600 naira. Na ce kiya ji da shi nawa ake nufi da Hausa? Aka ce min 1,600. Na lale kuɗi na baya ina jira, billahi lazi na ga abinci bai fi cikin kwankwalati ba. Dan ni yanzu na daina bin yan ƙarya, gwara in ɗebi wake da gero na in ci, sun fi karɓata wallahi. Na fi kyau in ina cin sun ɗebi wake da gero na in ci in ƙoshi in yi hani'a. Haka kawai ina dalili ina ɗan fafarin sa yayan mu ne ya dawo daga Ghana. Yanzu ba mu walati sai haƙuri, kullum ana part of home, part of home. Dan yanki yankin ma da za a je ba zai yi ba saboda yana ya sa ido. Wallahi tallahi si nake ta ci. Babana bari in fassara maka abin da take nufi. Haka ta ce wai menene yasa maza 'yan iska gagararru wanda ba sa jin magana sun fi kowanne maza iya soyayya? Sai shi kuma ya mata reply yake cewa a'a, ai sun gama lugugui ki, shi yasa zaki ce sun iya soyayya, sannan ba ma za ki gane sun iya soyayya ba sai sun miki ciki, sannan za ki tabbatar da cewa sun iya soyayya. Kuma duk wata mace da za ki ga ta ce irin wa'annan mazan sun iya soyayya, to 'yan iska ne irin ta. Ka gane, yan iska ne irinsa. To su kaɗai ne suke ganin cewa ya iya soyayya, amma a gurin mata na gari sai dai su ga abin takura ne. Ni kuma shine abin ya yi min joy, ya bani joy, na ci dariya wallahi. Abin da yake zuciya da aka faɗi wallahi sai su ga wai kamar sun iya soyayya, ni kuma wallahi gani nake ba soyayya ba ce, takura ce. A dame ka da wani I love you, wani kaza kaza, ba wani sukuniya ba da Allah, takura ce wallahi. Shine abin ya ban dariya na posting ɗinsa shine.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Allah ya kai mu, muna nan muna saka muku shahararren fim ɗin mai suna Gidan Hada-Hada. Don haka da ke da su da su gaba ɗaya a kaya domin kallon wannan fim mai suna Gidan Hada-Hada. Me za ka ce wa
Kawai Gidan Hada-Hada TV da Gidan Hada-Hada ya samu kulawa ta ƙwayatattun jarumai da abubuwa, kuma an yi aiki mai kyau. Aiki mai kyau, insha Allah za mu saka muku Gidan Hada-Hada.
Muna nan muna saki.
Kwarai da gaske.
Yanzu mun saki episode 19, za mu saki episode 20 ranar Asabar.
Kwarai da gaske.
Don haka kar ki sake, kar ku sake a baka labari.
Kwarai da gaske.
Yau da a baka labari gwara ka bari.
Gwara ka Gidan Hada-Hada
TV. Ku danna subscribing da alamar ƙararrawa, da zarar mun saki abu ku ji ƙil ƙil.
Maman amaryar nan mai imani ce, saboda imanin ta kaza gidanta ma sai da ta biya mata maka. To saboda haka maman amarya, albishir gora fari, kin ba da ɗanki a ƴarki a mai gaskiya. Domin wannan zaman lafiya muke da shi, da shi yake jan mu magariba aiki ya mai yawa. To saboda haka maman amarya, alhamdulillah, za mu je ga ke da Aminu da gashi da gashi da gashi da gashi. Yawa, to. Maman amarya.
The Gash Sound Studio.
Aibo! Dan.
To kar su kuma zuwa su yi ƙorafi kuma su fito su riƙe jira. Yawwa. Aibo, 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 aibo. A nan kuma su ne masu wadataccen mayafi.
Action! Don girman Allah kuma ɗau abin nan. Don Allah kuma ɗau abin nan. Kin da mutum.
Amma da za a yi ta nan ko sai ya fi haske. Saboda rana ya koma haka. Yanzu ba ga nan ne zai fi haske. Zai fi
Kai na ji jiki ai.
Amma zai ci banza.
Ko bai yi ba.
Kai ku tashi a wajen za mu ci durin uwar kuma.
Ku tsaya daga nan Ahmad.
Ya fi haske? Ta yi.
Sarauta.
Allah.
Sarauta da kanta.
Ah, action.
Ya Hamidu. Ya Shafi'u.